Cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa
Naira 98,000 aka cire. Kuma mutanen nan, magana ta gaskiya, sun ce su ma wai ba sanya aka yi aka ɗebi wannan kuɗi ba. Mu in ba a bamu ba, ai ba za a zuwa ɗebe mana namu ba.
Masu asusun banki a GT Bank kenan da suke bayyana yadda aka dinga yi musu kwaskwas a asusunsu na banki kan adadi mabambanta. Har yanzu dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na gida da waje na ci gaba da nuna damuwa da kiraye-kirayen neman ɗaukan mataki tun bayan koken da al'ummar ƙauyen nan na ɗan bagina suka yi yadda aka hallaka musu mutum uku babu gaira babu dalili. Hausawa kan ce ɗaurowa take a ɗaure mai ɗaurewa, wani basarake ya tsinci talatarsa a Laraba biyo bayan zargin cin zarafin wani matashi. Shi kuwa wani matashi a nan Kano da ya gaure wani ɗan sanda da mari, yanzu haka dai ya gurfana a kotu, sai ku biyo mu domin jin yadda alkali ya yi masa ladabi. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da yadda rundunar sojin ƙasar nan ke bayyana kame wani mataimakin kwamanda da rundunar sojin ta ce shine ya hallaka tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara Ahmed Gulak a can a jihar Imo ranar 21 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki. Rundunar sojin ta ce Chuwen Dude shine babban kwamandan waccan ƙungiya ta tsagerin nan na IPOB, wanda kuma har wayo babban ƙwararre da ke koya musu harbin bindiga. A cewar sashen yada labarai na rundunar sojin ta ƙasa, Chuwendu ya faɗa hannun sojin ne a jiya Talata a lokacin da ake bikin binne babansa. Wanda a ce wata tuni dai ya amsa cewa shi ne ya bindige marigayi Ahmad Gulak, har ma dai ya tabbatar da cewa shi da sauran yaransa tsageru su ne ke yin garkuwa da mutane a waccan jiha ta Imo, har ma dai da tabbatar da yadda suka hallaka wasu 'yan sanda biyu da ke raka marigayin. Kazalika rundunar sojin ta ce Chuwendu ya kuma tabbatar musu da cewa shi da yaransa ne suka hallaka wasu sojoji su takwas a shekarar da ta gabata a lokacin da suke sintiri a jihar. Wanda rundunar ta ce yanzu haka dai ta miƙa wa 'yan sanda domin dai tattara bayanai su kuma miƙa shi kotu. To a daidai lokacin da wannan mahari ya shiga hannu daga birnin Kalaba na jihar Cross River kuwa, nan ma dai mutum takwas ne suka rasa rayukansu biyo bayan taho gamar da suka yi a lokacin da ake wani biki na tseren babura a jihar. Wakiliyar Safiya Kabir Ado tana da ci gaban labarin.
Hadarin da ya faru a lokacin bikin wasa da babura a birnin Kalaba ya yi sanadin rayukan mutum 14 da raunata wasu 24. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Cross River, SP Irene Agu, ya ce suna ci gaba da yunkurin ceto rayukan waɗanda hadarin ya ritsa da su. Hadarin ya faru ne a lokacin bikin wasa da babura da aka gudanar a titin Mary Slessor a Bogobiri, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da aka tanada na wasan bana. Wani ganau ya ce babur ɗin ya ƙwace wa matukin da ke gudun wuce sa'a, wanda hakan ya sa ya ritsa cikin 'yan kallo. Da alama matukin da babur ɗin ya ƙwace mawa ya kutsa cikin mutane ne ya kuma buge mutane da ke kallon bikin wasa da babura, a cewar 'yan sandan. SP Obo ya ce waɗanda ake zargi na hannunsu bayan faruwar lamarin. Gwamnatin jihar Cross River, Farfesa Bin Ayade, ya soke bikin inda ya buƙaci da a gaggauta ƙaddamar da binciken kan faruwar mummunan lamarin. Bikin hawa babura na ɗaya daga cikin manyan wasannin kalankuwa da ake yi a birnin na Kalaba, a jiha wadda ta yi fice wajen shirya irin waɗannan bukukuwa. Gwamnatin jihar Cross River ce dai kan ɗaukar nauyin bikin da ake gudanarwa shekara-shekara, wanda hakan ya sanya ya zama ɗaya daga cikin bukukuwa da ke jan hankali a Najeriya a ƙarshen kowace shekara. An fara gudanar da bikin a shekarar 2004 a matsayin wasan janyo hankalin masu yawon buɗe ido a birnin Calabar.
To wannan kenan. A daidai lokacin da waɗannan 'yan kallo suka rasa rayukansu, bar kuma mu koma jihar Legas, wato dai batun lauyar nan da wani ɗan sanda ya bindige, wanda kuma a jiya mai sauraro muka kawo maka yadda rundunar 'yan sandan jihar ke cewa wannan ɗan sanda mai mukamin ASP mai suna Drambi Bandi yanzu haka dai sun kwamishe shi yana hannunsu. To sai dai a yau an tashi da martani daga babban sufeto na 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba, inda yake cewa a bayanan da suka rubuta wa hukumar da ke kula da ɗauka da kuma ladabtar da 'yan sandan, sun ba da shawarar korar wannan ɗan sanda bayan da aka tabbatar cewa laifin da ya aikata tsabar ganganci ne, babu batun kuskure.
Marigayiya Rahim Omobolalle ta gamu da ajalinta ne a lokacin da suke fitowa daga wajen wani cin abinci ta da mijinta, wanda kuma rahotannin baya-bayan nan ke bayyana cewa marigayiyar ta rasa ranta ne ɗauke da juna biyu, da kuma likitoci suka tabbatar da cewa 'yan biyu ne a cikin. To sai dai har ajiyan ma mai sauraro kaji yadda shugaban ƙasa ke Allah wadai da wannan al'amari. Daga jihar Legas ɗin kuma bari mu dawo jihar Sokoto, jihar da har yanzu ke ci gaba da fuskantar matsaloli da kuma barazanar tsaro, musamman ma dai hare-hare daga 'yan bindiga da kuma satar mutane. A cewar wasu daga mazauna jihar sun bayyana cewa waɗanda aka sace daga ƙauyuka a cikin makonni 3 zuwa wata guda yanzu haka dai adadinsu ya kai kimanin mutum 200. Duk da yake dai hukumomin tsaro har yanzu a jihar ba su tabbatar da hakan ba. Al'amarin da mazauna jihar ke cewa sun fi kamari a yankunan ƙaramar hukumar Goronyo da kuma Takakume, sai kuma Gorau da kuma Goroyo, irin su Kwakwaza da Kojiyo da Kagara da Shinaka, waɗanda da yawa yawa shigarsu sai da ɗan gari. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, kada dai a sha'afa, bari mu leƙa sashin 'yan talla domin dai karɓar waɗannan saƙonni.
Ku fito ku gan shi mai alfarma, Badamasi Burji mu muna ta yabawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Badamasi Sha'ibu Burji, shugaban gungun kamfanonin First Class Group wanda suka yi fice wajen fitar da kuli-kuli da kilishi zuwa ƙasashen duniya. Haka kuma kamfanin namu mu sun kware wajen harkar yin printing da packaging na kayayyakin da muke sarrafawa a Najeriya. Muna harkar wallpaper, sannan bugu da ƙari muna da littattafai na firamare da nazari waɗanda shahararrun marubuta kuma masana suka rubuta, wanda ake kira core subject, wanda kuma ilimi ta tarayya ta amince da ingancinsu.
Tirka shi wani kaya sai amali. Lalle First Class Group ya zama rumbun kasuwanci a wannan nahiya tamu. Don haka ka taho, ki taho, na taho, dukkaninmu mu haɗu a First Class Group. First Class Group na nan a lamba 4 sai Fado Close, kusa da Amingo for You da ke kan titin Adetokunbo Ademola Wuse 2, Abuja, ko kuma a neme su kai tsaye a 08018670000 ko 08038095008. First Class Group, harkokinku namu ne.
Ku fito ku gan shi mai alfarma, Badamasi Burji mu muna ta yabawa.
Madugu ne.
So nake na kalla.
Mai za ka kalla?
Baki da labarin Madugun ya fito?
Madugu kuma?
Kwarai, Madugu. Shahararren fim ɗin nan ɗaya tilo wanda babu kamar sa kuma ba a taɓa irinsa ba a masana'antar Kannywood, wato Madugu.
Tabbas Madugu, ina kuke ma'abota kallon fina-finan Hausa, shahararren fim ɗin nan Madugu.
Ɗan dakata in musu cikakken bayani dalla-dalla. Madugu fim ne da ya zo da wani salo da tsari na sarƙaƙiya irin ta soyayya, zalunci da tsantsar rashin imani tare da yunwar ɗaukar fansa irin na mayunwacin zaki. Wannan shahararren fim zai bayyana ne
ranar Litinin 2 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2023 da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shahararren YouTube channel mai suna Sultan Film Factory.
Lallai siyan data ya kama ni, domin 1 ga watan Janairun sabuwar shekara da fim ɗin Madugu zan yi bikin shiga sabuwar shekara.
Kada ku bari a baku labari.
Kai ku gaya masa Madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso.
Madalla, barkanmu da dawowa. Daga jihar Kaduna kuma, nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar ce ke tabbatar da kamewa da kuma taskace wani basarake mai suna Shehu Umar da ke riƙe da sarautar Ciroman Barayan Zazzau bisa zargin cin zarafin wani yaro da bai wuce shekaru 14 a duniya ba. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige ne ya tabbatar da hakan. Jalige ya ce 'yan sanda na ci gaba da binciken lamarin, kuma da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da wannan basarake a kotu domin da ya girba abin da ya shuka. Rahotanni dai daga mazauna unguwar da yana nuni da cewa dama mutane na zargin basaraken da aikata wannan laifi ne. Ɗaya daga cikin 'yan uwan yaron ya bayyana cewa wannan basarake dai ya ci zarafin ɗan uwan nasu, wanda ya ce lamarin ya faru ne a gidan mai sarautar da ke unguwar Kwarbai a cikin birnin Zazzau ɗin jihar ta Kaduna. Zubairu ya ƙara da cewa kasantuwar yaron makwabcin basaraken ne, kuma yaron na ɗaukar sa a matsayin uba, wanda a hakan ne basaraken ya yi amfani da wannan dama wajen ci masa zarafi. To sai dai ya bayyana cewa bayan an gama jujjuya batun ne da yaron ya sanar da su abin da ya faru, a kai ƙara ofishin 'yan sanda na birnin Zaria, shine ya tabbatar da 'yan sanda kamo wannan basarake. Duk da cewa daga farko ya yi musu akan haka. Bar kuma mu leƙa ƙauyen Ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano. A inda mai sauraro idan dai za ka iya tunawa, kwanaki 35 kenan da suka gabata tun bayan da al'ummar ƙauyen suka yi kukan abin da suka kira dirar mikiyar da gamayyar jami'an tsaro suka yi musu a garin, tun bayan da suka nuna rashin gamsuwarsu da wani aikin farɗe hanya da aka zo aka fara yi a ƙauyen, ƙorafin da ya sanadiyar mutuwar mutum huɗu a ƙauyen.
A wancan lokaci dai mai sauraro kaji yadda al'ummar garin suka yi kukan cewa hatta ɗan abincin da suka noma a gonakinsu an sa motoci an karce shi ba ma tare da sauraron a ɗan dakace su wataƙila idan ya ƙosa su yanke ba, a inda waɗanda suka yi magana ma fa a ce wasu mai sauraro maganan nan da nake maka yanzu haka dai suna gidan ajiya da gyaran hali. To sai dai filin ya sake komawa wancan gari a inda muka zanta da wasu matan aure a garin waɗanda suka bayyana cewa su ba sun rasa tudun dafawa ga mari ga tsinka jaka bayan irin rubdugun da jami'an tsaron suka yi musu a wancan lokaci. Daga baya kuma suka dinga biyo baya suna tsince musu mazaje, musamman ma dai waɗanda suka tattauna da filin ƙwaryar ƙira a dangane da abin da suka bayyana yadda aka yi musu wancan rubdugu.
Ni suna na Silbatu Musa. Muna kuna sabon garin Dan Bagina. Korafin da na kai gidan rediyo, na je akan sun ebe mana yan uwanmu mutum bakwai. Ba laifin zaune ba na tsaye. Mu dai sila da ka saya bayani yelo sitika. Yau shine farkon sila suka zo suka ebe mana su. Mutum bakwai ne. Mun kai wa mai Baba Ganduje yi mana taimako. Mun gaya Murtala Sule Garo ya taimaka mana. Mun gaya wa mai gidan ruwa dan bai san halin da muke ciki ba, tunda yana taimaka da ya taimaka mana. To ba su gaya mar ba. Mun je muka ce dan Allah dan Annabi muna neman agaji cikin gaggawa. Ai mana taimako yan uwanmu su fito. Ya fito mana da yan uwanmu. Ba su ci na wani ba, ba su sha wani ba, gayi sun ce sun kai su bursin. Me amfanin zaman bursin din? Abin da ya faru, yan tifa ne suka kawo mana wannan masifa. Yan iban yashi. Dagacin mu mai son zuciya ya karɓa abin su. Shine suka zo suka farmake mu suka kore mu a garin kwata kwata kwa. Sun kashe almajiri yana kalan dankali, sun kashe saurayi yana wannan, sun kashe gyatuma sun busa mata tiya gas. Har da jinjiri a baya, har da jinjiri a baya ana da suka bata da suka kwan 20 ba ɗaya aka gano su. Kuma dusu ne suka tafi da su. To don Allah ya mana taimako cikin gaggawa. Mu fa ya dame mu a garin nan, ya uzura mana mun rasa yadda za mu. Yanzu ko ya yaro yake yawo ya ga motsin motarsa gudu ake a yi a bar gari. Shi Safayani sitika haka ike.
To a daidai lokacin da kwanaki 35 kenan da faruwar wannan lamari da al'ummar ƙauyen na ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu nan Kano suka yi zargin cewa aka bindige musu mutum uku ringis, wanda har ya zuwa yanzu ko kansila ba a ji yayi musu ta'aziyya ba, ballantana shugaban ƙaramar hukuma ko na gaba da shi. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ke yin Allah wadai da abin da ya kira kisan rashin hankali da wasu 'yan sanda da ke bakin aiki suka yi wa wata lauya mai suna Omobolanle Rahim ranar Kirsimati a jihar Legas. A cewar Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa Buhari, ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya yi matuƙar kaɗuwa da jin labarin kisan waccan lauya da waɗannan 'yan sanda suka yi. Sannan kuma shugaban ya umarci hukumomin 'yan sanda da su ɗauki tsatsauran mataki kan waɗanda suka aikata wannan ta'asa. To sai dai a wata ma mai kama da wannan, hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda da kuma ladabtar da su ta ƙasa nan ma dai ta yi Allah wadai da kisan wannan lauya da wannan autan fuka-fikin ɗan sanda ya yi. A cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Ikechukwu Ani, hukumar ta ce tana buƙatar rahoto daga hukumar 'yan sandan da kuma kiran bayar da horo na musamman ga 'yan sandan da ke riƙe da makamai domin dai sanin yadda za su yi mu'amala da fararen hula. To sai dai fa mai sauraro, wannan na zuwa ne ƙasa da awanni 72 bayan faruwar wancan lamari a can jihar Legas. To amma dai maganan nan da nake maka kwanaki 35 fa yau Talata kenan tun bayan da su ma al'ummar ƙauyen ɗan Bagina da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu nan Kano irin hakan ce ta faru da su, wanda har garin aka bindige musu mutum uku da kuma kame waɗansu dattawa, wanda maganan nan da nake maka mai sauraro gaba ɗayan su fa na gidan ajiya da gyaran hali na Goron Dutse, wanda dai har ya zuwa yanzu mai sauraro duk irin kwarorotan da aka yi ba a ji ko da kansila daga waccan karamar hukuma a nan Kano ya jajanta al'amarin ba, ballantana ma yin ta'aziyya ko kuma bayanin irin matakin da za a ɗauka. Shin ko menene irin haka? Amma dai mai sauraro bari mu birke a nan, domin kuwa akwai sauran zance za mu ɗora a shirinmu na gaba.
To da na zo, lokacin da na zo a fusace, sai na tadda mutane da yawa ne ma, kuma duk wani kamfani ne wai Habarifi. So ka gani GT na sani.
Dandazon wasu kwastomomi kenan suke bayyana yadda suka dinga ganin sako daga bankin nasu, yadda aka dinga sharɓe musu kuɗaɗe mabambanta a wani lamari da suka ce ba za su iya tuna lokacin da suka ci bashin wani ba. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan ƙorafi a da'irar bankin ta shaida mana cewa tun a wacce rana ta fara ganin saƙonni an fara cire mata kuɗaɗe mabambanta. To amma dai kasancewar lokacin tsakar dare ne, babu wani abu da za ta iya ta jira wayewar gari, wanda kafin wayewar garin ne dai an ɗeba abin da ya haura ₦400,000 daga asusun nata na bankin.
To sai dai a ce wata a lokacin da ta zo bankin domin korafi babu wata gamsasshiyar amsar a dangane da korafin da ta yi, yadda ta ga aka dinga yi mata kwaskwas a akawun ɗin nata na banki. Ga ma dai abin da wasu ke cewa.
Muka gaya musu cewa an cire mana kuɗi, kuma Allah da ikonsa suka ce za su duba. Bayan nan suka ba mu wasu fama-famai muka cike, suka ce mu jira sati mai zuwa mu dawo. Bayan mun da sati mai zuwa suka ce ai ana processing, suka ce mu kuma dawowa ranar wata Juma'a, muka kuma dawowa, shi ma babu wani bayani. To Allah da ikonsa daga cikin waɗanda aka cire kuɗaɗe suka wakilta mu jagoranci wannan tafiya don mu ga cewa an fito da haƙƙin al'umma da aka zalunta. To ni dai da misalin ƙarfe 11 na dare da minti 5 kawai na ga alert an cire mun kuɗi ba tare da na yi wani abu ba ko an turo min da wani abu na ciki.
Alert ɗin daga ina, daga wani banki?
Daga GT Bank. Allah da ikonsa kullum muna zuwa sai su ce ana processing, an tura Lagos. Da daga farko nuna mana suka yi ma kamar daga ɓangaren mu ne, a matsayin wai akwai mail aka ringa cirewa, mun ba da code ɗinmu ga wasu ɓangare. To Allah da ikonsa muka nuna musu cewa ba haka ba ne. Ni na kawo kuɗi na banki ajiya, me zai sa dan na kawo banki ajiya a ce an shiga an ɗauka mun kuɗi? Ashe babu security kenan. Wanda na san in ma kuɗi ake bin mutum, ballantana mu babu abin da aka ba mu muka cike na cewa ana bin mu kuɗi. Mun ma ana bin mu kuɗi, na san kamfanin shi zai wannan ɗinka ya baka. Kuma Hababri kamfani ɗin nan mun duba wanda suka cire wannan kuɗin, mun ga akwai alaka da muka gani da ita da shi wannan bankin GT Bank, saboda ranar last week da muka zo, mun zo mun ga ma'aikatan su da wa'annan rigunan, har muka kira manajan muka gaya musu cewa to ai ga ma'aikatan ku sun saka wannan kamfani na Hababri. Eh to akalla ba ƙasar ba ne an cire mun kuɗi 65,000 naira.
Sunana Hassan Usman.
Nawa aka cire ma?
99,000. Ba wani abu da na taba cikewa ma ni a rayuwata, ba wani paper da aka taba kamun ko wani ya kira ni muka yi wata magana da shi. Kawai ina kwance ƙarfe 3 da minti 1 na dare kawai na ga alert an cire 90,000 a account, an cire 90,000 kawai sai aka sake cire GT Bank.
Na wani banki?
Sai aka sake cire 9,000, ina ya zama 99,000. Ba wani abu kuma da muka yi ko waya da wani, kuma ba wani abu da na rasa. ATM ɗina na hannuna, waya na na gefen kaina, kawai na zo na ga wannan alert ɗin. Da muka zo banki suka ba mu fama-famai muka cike, suka ce za su bibiya abin. Kullum za mu zo su ce ba a yi komai ba, kullum za mu zo su ce ba a yi komai ba. Yau ma mun zo mun samu manajan bankin ya ce har zuwa yanzu dai shi ba wani magana da aka yi akan wannan abu. To shine muke ƙoƙarin da ya za a yi haƙƙin mu ya fito.
GT cin amana ta ma suka yi mani gaba ɗaya ma, saboda na ta'allaka da su, na dogara da su shekara shekaru tun da aka kirkiri wannan banki na dogara da su. Amma kai tsaye sai ka kwanta bacci, in abin gaskiya ne a yi hidira na mai za ka yi complain, sai ka zinga a ringa datsa ka ringa da kuma in ka zo bankin in wanne kalli wannan he kalli wannan he ce ko ka cire wani abu a ce wai ka cika wani form, ba wani abu. To ni ƙaramin waya ma gare ni ma.
To sai dai a lokacin da muka je harabar wancan banki na GT, shugaban da ke kula da ma'aikata a wannan banki ya bayyana cewa ba su da hurumin yin magana a wannan waje, sai dai mu tafi babban reshen su da ke nan Kano. Kazalika kuma zuwa babban reshen nasu. Duk dai yunkurin da muka yi domin mu ji ta bakin wasu manya akan korafe-korafen kwastomomin nasu yadda aka dinga kwashe musu kuɗaɗe babu gaira babu dalili, a mu dai ta gaza cimma ruwa. Domin dai an shaida mana cewa jami'in da ya kamata ma ya saurare mu baya nan. Alabashi daga bisani in mun samu lokaci ma sake dawowa. Bar kuma mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu, a inda 'yan sanda suka gurfanar da wani matashi mai suna Rabi Zakar Badawa bisa tuhumar sa da hana 'yan sanda aikin su, haɗa kai wajen aikata laifi, samun sa wajen aikata laifi da kuma dakatar da 'yan sanda a lokacin da suke gudanar da aikin su, har ma dai da yunkurin raunata ɗan sanda. Laifukan da suka saba da sashi na 120, 313, sai kuma sashi na 344 da kuma sashi na 330 na kundin dokokin jihar Kano. Wanda ake tuhuma dai ya afkawa 'yan sandan Badawa da misalin ƙarfe 1:30 na dare a lokacin da suka tadda shi a wata maɓoya yana ta zuƙa shukan Legas. Bayan kuma da 'yan sandan suka tadda shi ne ya kuwa a kafar kare, wanda a cewar 'yan sandan a nan ne ma suka samo kulli-kulli na waccan shuka, har ma dai da wata ƙwaya mai suna diazepam. To sai dai da mamaki a lokacin da ya ga 'yan sandan na neman cin masa a tuhume-tuhumen da 'yan sandan ke masa, sai waigo gami da rankwalawa mataimakin DPO sanda a kansa, har ma dai ya gaure shi da tafi. To sai dai bayan an gurfanar da shi gaban kotun shari'ar musuluncin da ke Kwana Hudun, dan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya kuma karanta masa laifinsa. Matashin ya amsa cewa babu shakka an same shi a wancan waje, har ma dai da taba ta wiwi. To amma dai batun dukan ɗan sanda da kuma hana ɗan sanda aikin sa ya bayyana cewa bai gamsu ba, domin kuwa hakan bata faru ba. Daga bisani dai mai shari'a ya aike da shi gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 1 ga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu, wanda ranar ne za a dawo kotun domin dai sauraren shaidu daga ɓangaren masu ƙara.
Bari kuma mu je ga batun wata badakala a ƙaramar hukumar Shanono da ke nan Kano, yadda wasu matasa ke kukan abin da suka kira rijiya ta ba da ruwa amma fa guga na neman hanawa. A baya dai shugaban ƙaramar hukumar Shanono an ba shi guraben aiki guda uku a ma'aikatan lafiya matakin farko, inda shugaban ƙaramar hukumar ya duba waɗanda suka cancanta da kuma suka yi karatu domin dai tallafa musu. To amma dai daga bisani ƙorafe-ƙorafen da ke fitowa, wani jami'i shi shi kadai a sakatariyar ƙaramar hukumar ta Shanono ya yi wata kalmar suna da waɗannan takaddun aiki, wanda hakan kuma ya samo asali ne bayan da aka yi wani matashi dangwaliliya an ba shi takardar aikin. To amma dai daga bisani wancan jami'i da ake zargin cewa manya a waccan karamar hukuma ta Shanono su ne suka tsaya masa, wanda hakan ce ma ta kai ga yake cin karensa babu babbaka, wanda ko da shugaban karamar hukuma ya tallafa wa gajiyayyu da wani abu, kai tsaye zai ƙwace, har ma dai da burgar cewa babu abin da zai faru. To amma dai mai sauraro, wannan dai ɗungushe ne da ɗungudu, ka bi mu bashi a shirinmu na gaba domin kuwa akwai sauran zance. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, sai kuma shugaban shirin Kabir Garba Haruna Sheka, daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkai.